Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, ga takaitattun labaran rana na yau Talata 16 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan karanta. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga gwamnatocin jihohi da su yi ƙoƙarin rarraba kayayyakin tallafin da aka bayar na kwanan nan kamar yadda ya kamata ga al'ummarsu, wanda ya kai yawan tirela 740 na shinkafa. An yi wannan roƙon ne a yayin gudanar da taron Majalisar Zartarwa na ƙasa. An yi kira ga gwamnoni da su taimaka su ba al'ummarsu don rage raɗaɗin halin da ake ciki.
Mu a gwamnatance babu dalili na wannan zanga-zanga. An sani cewa akwai wannan matsi, kuma akwai irin wannan wato kira ga gwamnati ta ƙara yin abubuwa saboda wasu sun shiga a wani matsi. To gwamnati za ta ci gaba da yi, kuma gwamnati na ƙara kira ga 'yan Najeriya da su kansu matasa da su ƙara haƙuri, ƙara haƙuri. Zanga-zanga ba wani abu ba ne mai alfanu ga al'umma gaba ɗaya.
A ranar Litinin an samu labarin hauhawan farashin kayayyaki a wannan ƙasa da ya kai kimanin kashi 34.19 cikin ɗari, a daidai lokacin da mafi yawan 'yan Najeriya ba su samu damar na sayan kayayyaki yadda ya kamata ba. Wannan batu ya ja hankalin Majalisar Zartarwa ta ƙasa. Damuwa da ƙarancin abinci da kuma hauhawan farashinsa ya sanya gwamnatin tarayya ba da umarnin raba manyan motocin shinkafa 20 a kowace jiha a dukkan jihohi 36 na wannan ƙasa, haɗa da babban birnin tarayya Abuja. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya yi ƙarin haske akan raba wannan kayan tallafi.
Mutane da yawa gwamnati ta lura suna samun ƙalubale wajen ciyar da iyalinsu ko kuma samun abinci da za su ba iyalansu. Shi yasa ne gwamnati ta ɗauki mataki na farko. Wannan mataki na farko shine a tabbatar da kowace jiha an ba ta abinci, wato truck, wato trailer kenan guda 20. Kuma ba wai an tsaya a nan ba ne. Wannan mataki na farko ne da aka ɗauka. Bayan an yi wannan, in Allah da za a ci gaba. Abin da ake so shine a samu yalwan abinci, wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin abinci ko kuma ƙarancin abinci ya kasance cewa an rage shi.
Ya kuma yi kira ga jihohi da su sanya ido domin tabbatar da gaskiya da adalci wajen rabon kayan abincin. Ministan kuma ya bayyana cewa baya ga wannan tallafi na kayan abinci, gwamnati na ci gaba da ƙoƙari wajen ƙara inganta aikin gona da nufin samar da isasshen abinci a ƙasa.
Akwai kuma kuɗaɗen da ake zubawa a ɓangaren noma don a tabbatar da ma an noma abincin ma tukunna. Ba bai kamata ba a ce kullum muna zuwa ana tsammanin wai a shigo da abinci waje. Kuma ana kuma ƙara ɗaukan matakan tsaro domin a tabbatar da wato manoma sun koma gonakansu sun yi noma domin wannan abinci yalwanta.
Majalisar kuma ta tattauna akan batun ƙara samar da cibiyoyi na sauya motoci zuwa masu amfani da iskar CNG. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan kula da harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya janyo hankalin jami'an hukumar ta shige da fice ta ƙasa da su zamanto masu ƙwazo akan ayyukansu, musamman tsare kan iyakokin ƙasar nan. Ministan ya sanar da hakan ne a lokacin yaye sabbin jami'an hukumar wanda aka yi a jihar Kano. Awal Salisu na da cikakken rahoton.
Jami'an da aka yaye guda 714 sun samu horo a kan tsarin kula da iyakokin ƙasar nan na zamani.
Kula da shige da fice da atisaye don tabbatar da sun shirya wa aikin da ke gabansu, baya da koya musu tsarin kula da kan iyakoki da fasahar samo bayanai na sirri.
A cikin wannan zama da ne na wata 6 a wannan gida, ɗaya daga cikin darussan da na koya shine haƙuri da juriya.
Bacin wata 6 da aka kwashe ana fama da training, kaga wannan abun farin ciki ne wanda ba zai misaltu ba, sai dai mai fatan kamar yadda muka fara lafiya muka ƙare lafiya, Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya ba mu ikon yi wa ƙasar mu hidima.
Ministan Gida Olubunmi Tunji-Ojo ya buƙaci jami'an da su zama masu jajircewa da mayar da hankali wajen gudanar da aikinsu. Shugabar Hukumar Kula da Shige da Fice ta ƙasa, Kemi Nanna Nandap, ta ce hukumar na aiki tuƙuru wajen aiwatar da tsarin tsaro na zamani a kan iyakoki don tabbatar da sanya ido akan harkokin shige da fice a ƙasar nan. Auwal Salisu, labaran NTA.
A nan kuma gwamnatin jihar Bauchi a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bala Muhammad ta jaddada ƙudurinta na bin tsare-tsaren hukumar shari'a ta ƙasa a naɗi da kuma ƙarawa wasu alƙalai girma a jihar. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake rantsar da alƙalan babbar kotu da kuma kadi-kadi na kotun shari'ar musulunci. Awal Abdullahi na da ci gaban rahoton.
'Yan uwa da abokan arziki sun hallara a babban ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Bauchi domin halartar wannan biki na rantsar da sabbin alƙalan. Daga farko dai an rantsar da sabbin manyan alƙalan babban kotun guda shida, wanda suka haɗa da kadi na kotun shari'a guda shida da ke nan Bauchi, wanda babban mai shari'a na jihar Bauchi Justice Rabi Talatu Umar ta gudanar a bisa amincewar Gwamna Bala Muhammad.
To the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Federal Republic of Nigeria.
And that I will preserve, protect, And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Daga nan kuma an ƙara rantsar da mambobin hukumar gudanarwa na ma'aikatan shari'a da kuma hukumar gudanarwa na Majalisar Zartarwar Jihar Bauchi da kuma sauran mambobin da aka rantsar da su. Gwamna Bala Muhammad ya kiraye su da su gudanar da aiki da gaskiya domin gudanar da aikinsu bisa nagarta, sannan kuma ya yi kira ga ɓangaren shari'a da su yi dukkan mai yiwuwa wurin tabbatar da cewa ana gudanar da shari'a a kan lokaci domin rage yawan masu laifi a gidan gyaran hali. Da yake jawabin godiya, Justice Aliyu bin Idris ya gode ma gwamnan, sannan kuma ya tabbatar da aniyarsu na ci gaba da gudanar da aiki mai da ya kamata. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Shirye-shirye sun yi nisa na rarraba gidan sauro ga al'ummar jihar Jigawa domin rage zazzaɓin cizon sauro da ya addabi al'ummar jihar. Wanda haɗin gwiwa ne na gwamnatin jihar ta Jigawa da wata ƙungiya da ba ta gwamnati ba, inda a halin yanzu aka rarraba a makarantar kimiyya da fasaha ta jihar. Sani Labaran Salisu na da cigaban rahoton.
Ƙididdiga ta sanya mahukunta a matakin ƙasa da ma na jihohi suna haɗaka da cibiyoyi da ba na gwamnati ba wajen kawar da wannan cuta. A kan ta yadda za a magance wannan cuta ta zazzaɓin cizon sauro da tsaftar muhalli, gwamnatin jihar Jigawa da haɗin gwiwar hukumar BASF, wanda wani kamfani ne mai ƙera gidajen sauro, suka raba gidajen sauro mai ɗauke da magani guda 800 ga ɗaliban makarantar sakandare ta kimiyya da fasaha da ke garin Haɗeja don kare su daga cizo da zazzaɓin na sauro.
Gwamnatin Jigawa da tare da gudunmar partners ɗinta za su raba gidan sauro guda miliyan 3.200. To ba su wannan hidima, wannan raba gidan sauro ana yin shi, gwamnati tana raba shi a asibitocinmu na Jigawa lokacin da mata suka je ahu ana ba su. Bayan ahu, yara da ƙasa da shekara 5 sannan aka zai musu allurar rigakafi, shi ma ana ba su.
Kuma kowa ya sani cewa shi sauro wani ƙwaro ne da yake iri yaɗa cutar malaria a tsakanin mutane, wanda kuma idan irin wannan lokacin ya zo akan samu yaɗuwarta da bayyanarta a cikin al'umma.
Abu ne wanda yake da mahimmanci domin kare yaduwar ƙananan cututtuka da suke faruwa kamar malaria.
Waɗanda suka shirya wannan gangami da suka ɗauki dogon lokaci suna bayyana yadda ɗaliban za su yi amfani da wannan gidan sauro, sun kuma karɓi tsaffin gidajen sauron daga hannun ɗaliban kafin a ba su sabbi. Waɗanda suka shirya taron dai sun ce za a juya su ne don sarrafa wasu abubuwan daga gare su don a killace muhallin daga dattin bola da na ledoji da robobi, hakan zai inganta tsaftar muhalli.
Idan net ɗinka ya yage, kana sauro yana cizon ka. To amma wannan net ɗin da aka ba mu zai taimaka mana wajen kare mu daga malaria, wato cizon sauro.
Wannan kuma duk yana cikin tsarin gwamnatin jihar ta yadda za a magance duk wata matsala da ka iya kawo rashin lafiya, musamman ita cutar ta zazzaɓin cizon sauro, wanda ba ƙaramar cuta ba ce da ke kawowa har a rasa rayuka ba ma a jihar ba har ma da ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Masu kallo, takaitattun labaran kenan wanda ni Aisha Abubakar Muhammad nake karanta, sai anjima.